الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، 'yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau.
Enter to Bluetooth.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Mandinawa a cikin wannan gari na Gusau a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah Ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Kamar yadda muka ce, yana daga cikin maƙasidu na tafsiri da dalilan da yasa Allah ke aiko annabawa shine hatta lamarin rayuwar mutane da abin da yake da alaƙa da su, mutane ya zama suna shigarsa kuma suna tattauna shi. A jiya na ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi lamari na ƙabilanci, wanda na yi magana na ce aikin ɓanna da ke faruwa yanzu a arewacin Najeriya, idan za mu yi insafi mu daina jingina shi ga wata ƙabila, babu wanda bai da hannu a ciki yanzu. Kowa yana da hannu a ciki. Balma hasali in ka bibiyi aikin kidnapping ɗin nan, za ku ga daga kudancin Najeriya ya faru. Kowa ya san Evans yana daga cikin international kidnappers na farko tun ma kafin maganar kidnapping ya zo ya yaɗu a arewacin Najeriya. To saƙona zai ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko su ne su kansu 'yan bindiga ɗin. La'akari da an shigo watan Allah, ma'ana watan Ramadan, saboda ƙimarsa da darajarsa, yana daga cikin watannin da ko yaƙi ba a yi. Idan ba hari aka kawo maka ba don ka kare kanka, ba ka zuwa ka je ka kai farmaki. So ko ba komai, kasancewar an shigo wata mai alfarma, ya kamata ko don alfarmar watan inda duk suke kai hare-hare su tsagaita kai hare-hare. A 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda dama asalinsu lalatattu ne, barayi ne, sai wannan matsalar ta zo sai suka samu dama sai suka ɗauki makami. To waɗannan za ka ga hatta 'yan uwansu Fulani ba su sha ba. Wannan dalilin zai sa za ka ga suna iya zuwa gari su korewa 'yan uwansu Fulani shanu, su talauta su rana ɗaya, su mayar da su matsiyata. Kaga waɗannan ba wai kishin an taɓa Fulani 'yan uwansu ba ne yasa suka ɗauki makami. Dama can ɓarayi ne, ɓata gari ne, lalatattu ne, sai wannan damar ta zo sai suka yi amfani da damar. To a irin wannan ne za ka ga an haɗa musu zafi biyu. Wasu Fulanin waɗannan ɓata garin sun zo sun kore musu shanu, sun talauta su, sun ba su ba su da komai. Sai kuma in an gansu, su ɗin da aka zo aka kwashe wa shanu, sai kuma a kai musu farmaki, sai a ce su ma 'yan ta'adda ne. To daga nan ake tilasta wasu waɗanda ba su ɗauki makamin ba, sai su ga cewa kai, bari su ɗauki makamin su ma. Ta ya za a haɗa musu zafi biyu? Can wani ya zo ya kwashe musu shanu, ya mai da su matsiyata, an musu sata, kuma sannan su da aka yi masata kuma an zo an ce su ma barayi ne. To da wanne za su ji? Wannan ɓannar tana faruwa, kowa ya riga ya sani. So kuma waɗanda suka ɗauki makami da niyyar ramuwa, cewa irin wannan an musu, ko wani an kashe babansa, ko an kashe mamarsa, ko an kashe matarsa, ko an kashe ƙanwarsa ko ƙaninsa ko wani abu, su ne waɗanda suka fi yawa. To akwai waɗanda a cikinsu su wayannan 'yan bindigan nan Wannan na san kwanaki kun jana ta maganan a zo a yi sulhu da a wani abu wanda yake da alaƙa da irin wannan. Akwai da yawa yawansu wanda kasan ya kai 70% ko 80 wanda sun yadda a zo a zauna a ji mai damuwarsu, a ji daga gurinsu, su ma su ji daga ɗaya ɓangaren, a ji mai damuwar idan ana so a gyara matsalar nan. To sai ya zamanto akwai kuma waɗanda kwata-kwata saboda sun riga sun mayar da abin sana'a, ba sa so fitinan nan ta ƙare. Saƙona da zan aika musu daga nan gurin shine, Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunna. Sunnarsa shine likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu. Duk abin da ya cika, wallahi akwai lokacin da sai ya ragu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wata ƴar ƙaramar, yana da naƙa wacce ake zuwa ake yin tsere. Duk lokacin da aka yi tsere, ita take zuwa na ɗaya. Ranar nan sai wani bakawai ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi irin rena kama ka gagayya ɗin nan. E budari gida ake rena ku, daji ku ne manya. Da aka yi tsere farko, an rena ɗan da ƙurƙushin raƙumin nan, sai ya tserewa taguwar manzon Allah. Da hankalin sahabbai ya tashi saboda kishin wannan taguwan ta fito daga gidan annabta, suna ganin bai kamata a tsere mata ba. Sai manzon Allah ya ce musu, ku yi haƙuri, haqqun alallahi Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Haƙƙi ne ga Allah, duk wani abu da ya tafi akwai inda in ya je daga nan ya gama, sai dai ya dawo. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Ajalin Allah in ya zo akan abu babu jinkiri. To shine muke faɗa musu, muke cewa ko su tuba, ko in kana ganin cewa kana da ƙarfi ne a yanzu, Allah ya ara maka dama, ba fa dawwama za ka yi da ƙarfin ba fa. Wannan ƙa'ida na Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba tana nan za ta biyo ba. Ko kuma kamar yadda yanzu ya faru kwanan nan, Allah ya dinga haɗa rigima iku iku, sashi ya kashe sashi. Wanda na faɗa a nan gurin na ce yanzu rigingimin da aka yi kwanan nan tsakaninsu kafin azumi, kun san yadda Allah ya ɗora sashi suka kashe sashi. Da za a ce jami'an tsaro za a kai su wannan aikin, abu ne wanda yake yana da mugun wahala. To wannan ya fi komai sauƙi a gurin Allah. Su ku ba za ku gane wata magana da ba'in ne, amma su da suke saurare sun gane abin da nake faɗa. Kuma duk wanda ya ce maka wa matsalar nan wai jahilci ne ya haifar da ita, ƙarya ne, zalunci ne ya haifar da ita. Dama shi ɗan adam Allah ya ce innahu kana baluman jahula. Zalunci, sannan kuma akwai sakatin shugabanni. Sanda matsala za ta faru, ba ta wuce a ɗauki kofin ruwa ɗaya a zuba mata ta mutu ba, sai a zira mata ido, sai ta kai ga har sai an je an ɗauko tankokin yaƙi da jiragen sama, kuma su kasa kashe ta. Yanzu lokacin da matsalar Boko Haram ta fara, Malam Jafar ya ta magana, ba sai da ya rantsuwa da Allah bai ci ya rantse da Allah, ga fitina ana kallo, ba ta wuce a zuba mata kofin ruwa ta mutu ba, amma an zira mata ido. Ya ce ya rantse da Allah, wannan fitinar in aka zira mata ido, wallahi nan gaba tankokin yaƙi ba za su yi maganin ta ba. Kuma abin da ya zo ya faru kenan, abin da ya zo ya faru kenan. So su ɗin ina musu nasiha, saboda wallahi duk wani wa'azi da za a yi a nan gurin, na rantse muku da Allah, saƙon yana kai musu. Yawa, in sun ga dama, da yake su manya ne, yallaɓoɓi ne, ka san gwamnatin biya ke da ita, akwai ta cikin gari, akwai ta can wajen gari. So tun da su manya ne, akwai inda suke zuwa su yi harkokinsu, su buɗe intanet, akwai sabis a gurin, su ga me ke faruwa a duniya. In sun gama su gangare. Duk wanda suka ga damar su neme shi, za su neme shi, amma in ba su suka ga dama ba ka same su, kai baka isa ka same su ba. To in sun ga dama su ji wa'azin wane, mai wane ya ce, mai aka ce a kansu, mai gwamnati ta ce, wani irin mataki, sai su je inda network yake, su dan zauna tsawon lokaci, su yi harkokinsu su gama. To na san wannan saƙon zai ishe musu daga nan da izinin Allah. Akwai wasu daga cikinsu kamar Damina, kamar Kacalla Ali, kamar Baleru, kamar Jankare, kamar Jamburos, Wataƙila wani ma wani bai taɓa jin sunan wani a nan ba. An gane? To wanda zan aika risala ta zuwa gare shi yanzu shine Jambros. Kun san akwai Jankare, shi yana yankin Katsina ne. Akwai kuma Jambros, wanda shi wannan Jambros ɗin shi ya je ya ɗibi ɗalibai a garin Kuriga 200 da wani abu. Jambros, wannan nasiha ce daga wannan majalisi zuwa gare ka. Na farko dai, ɗaliban da ka ɗiba ƙananan yara ne mafi yawancinsu. Ko da yaƙi ake na musulunci, ka san cewa ƙananan yaran da ka ɗiba ba su cancanci kowane irin hukunci ba, kuma ko a gurin Allah ba su da kowane irin fayil na a rubuta musu cewa sun yi wani abu wanda ba daidai ba. Ka firgita su. Yaron da bai taɓa ganin bindiga ba a rayuwar shi, yanzu ka zo ka ɗibi yaran mutane ka tattara su ka tafi daji da su. Yaro ya kwana ya tashi yana ganin ana kakara mai bindiga a ka. Ai kaga tun daga yanzu bala'i dai na duniya ya gama ganin shi, sai dai jira na alkiyama. Ka firgita iyayen yaran nan ta yadda tun daga lokacin da ka ɗibi yaran nan, kuma mafi yawanci mutanen gari guda ne aka zo aka ɗiba. Ka tuna cewa iyayen yaran nan ko bacci ba sa iya saboda wannan. Sannan kuma baka duba cewa, ina ganin cikin azumi ne je ɗibe su, baka duba alfarmar watan Ramadana ba. Cikin watan Ramadana ka zo ka ɗibi yaran nan. In duk kuna da awa cewa an muku wani abu ne, inda wannan ne, dala wa'annan yaran su me suka yi muku? Wani ya kamata ya ɗauki laifin wani? In iyayensu laifi suka yi, su ya kamata a hukunta su da laifin iyayensu? Ai abin da muke magana kenan. Kuma ana ku ɓangaren muka ce bai kamata ba dan wani yayi ba daidai ba a hukunta wani da laifin wani. Kuma in kuna zargin wani yayi muku laifi, ai ba daidai ba ne ku hukunta wani da laifin wani. To saƙon da za mu aika kuma, ya zo yana cewa a bashi kuɗi har wajen tiriliyan 40, saboda kawai mutane suna jin ana tiriliyan. Daga baya an dawo biliyan 1. Kuɗin da fa gwamnatin tarayya ma ba ta da su. Yanzu kuna kallo fa akan tiriliyan 3 ne fa da wani abu ake ta tada ƙura a majalisa. To shi saboda yana jin labarin tiriliyan ɗin kawai ya kamfato ya ce 40. So mu wallahi nasiha muke maka. Kaga wannan abin da muka faɗa maka, ka ji tsoron Allah, 'ya'yan mutane ka sako su dan ba su yi maka laifin komai ba. Kuma na daga cikin abin da Allah yake da kishi a kan shi shine mutumin da yake la nasira lahu, ka zo ka murƙushe shi, wanda ba wanda zai taimake shi, mai raunin da yaran nan ƙanana ne, ba abin da za su iya yi, ba wanda zai taimake su. Ka zo ka ɗibi 'ya'yan jama'a, ka shiga daji da su, ka firgita su, ka firgita iyayensu, ka hana su zaman lafiya, ka ce sai an baka kuɗi sannan za ka sako su. Da wani dalili? Saboda haka muna maka nasiha, ka ji tsoron Allah ka bari. Idan kuma baka bari ba, kai ka sani akwai abin da ya samu ƴan uwanka, kai ma wannan abin yana iya samun ka. Kuma ba zan faɗa maka ba in ce da wane da wane da wane, saboda lokaci bai ba. Amma lokaci yayi, abin da ya samu cikin waɗannan wanda na lissafo wasu daga ciki, kai ka san wannan abin kai ma yana iya zuwa kanka. Mutuwa ce. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Yawa makaman da kake riƙe da shi da duk isti'idadin da kake ganin kana da shi, wala ba zai hana ka mutuwa ba in lokaci yayi. Abin da yake mana zafi, a ce mutum yana aikin banna ya mutu akan banna. Abin da muke fata, duk wanda ke aiki banda ba daidai ba ya dawo ya gyara alaƙarsa da Allah kafin ya haɗu da Allah. Wannan shine ribar karantarwa. Ko kuwa mutumin da ya damfaru wuta zai shiga, amfanin karantarwa ka keɓo shi ya dawo kan hanya, ya koma ya sadu da Allah lami lafiya lau. Saboda haka tunda wannan abin ya faru, na san mai girma gwamnan jihar Kaduna bai zauna ba. Kusan firar da aka yi da shi yana maganan kusan kullum sai ya waya da shugaban ƙasa sau biyu akan matsalar yaran nan, yadda za a yi, yaya za a yi. Yana iya ƙoƙarin shi. Naka muna roƙon addu'a daga wajen 'yan uwa musulmi. Kai kuma muna maka nasiha, ka ji tsoron Allah, ka saki 'ya'yan mutane. In ba haka ba, wallahi in kana ganin kafi ƙarfin kowa, ba ka fi ƙarfin Allah ba.
Kuma Allah maɗaukakin sarki cewa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalim. Duk wani wanda ya zalunci, dan wannan abin da kai ka kama yaran da ba su komai ba ka ce sai an baka kuɗi, ba daidai ba ne. Saboda kiran da muke a can ɓangaren, an mun ce an yi ba daidai ba, a naku ɓangaren duk wanda ya ba daidai ba dole mu fito mu faɗa mu ce ba daidai ba ne. Wannan shine mawƙifinmu, wannan shine matsayinmu. Saboda haka nasihar mu daga wannan majalisi, saƙo zuwa gare ka, ka ji tsoron Allah, 'ya'yan mutane da ka kama ka sake su, kuma ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Kuma wannan aikin lokaci ya alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Dan Allah lokaci bai ba a cikin watan Ramadana, wata mai alfarma, watan aminci, a ce al'umma ba ta amintu daga sharrin kuma. Saboda haka wannan ita ce nasihar da nake yi zuwa gare ka. Saƙona na biyu shine masu kiraye-kiraye da na ga kwanan nan sun fara cewa ya kamata a canza shugabannin tsaro. Kawai sai mutum ya zauna sai ce wai a kira shugabannin tsaro a ce an ba su sati 2 ko sati 3 akan wata matsala, in ba su kawo ƙarshen ta ba kawai shikenan a sauke su. Nina so ku fahimci wani abu. Shi yasa ai kaga muna cewa tunda an gwada hanyar yaƙin bai ba, a canja wani system din. Ni na sha faɗa a gurare da yawa, Malam Bashir ya sani, akwai maganganun da ba dole ba ne in yi su a nan yanzu don lokacin yin su bai ba. Yanzu da canza shugabannin tsaro yana magance matsalar tsaro. A shekara 8 da Buhari yana shugaban ƙasa, don Allah sau nawa ya canza shugabannin tsaro? Sau nawa ya canza? Lala ya magance matsalar? Ku fahimci, canja shugabannin tsaro ba ita ba ce matsalar mu. Masu kira in matsala ta faru a tashi wallahi a canzawa ne, tare da wasu ma muna da saɓanin addini da su, amma abin da muke cewa, abin da Allah ya ce, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Inda wannan matsalar ta faru ta mu ta Kaduna, shugaban 'yan sanda IG ya je, wane ne Lagbaja ya je, wane ne wannan Christopher a matsayinsa na chief of defense ya abin nan, an lura. To sai kai wani yanzu ya ce ai a canza shugabannin tsaro. Wala ba shi ba ne hallu, ba shi ba ne mafita, domin da shi ne mafitar, wanda ya kafin shi da yayi ya kamata a samu me, a samu canji. Wani abu da mutanenmu ba su sani ba, ran da muka je Tudun Biri, abin da ya faru na kuskuren nan da aka yi, aka jefa bam ya ƙone masu maulidi, wanda da ya kalli bidiyon da aka fitar a tawagar da na je, na bi tawagar NSA ne mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. Na je gurin, ya yi wata magana a gurin wanda ba kowa zai gane me yake nufi ba, cewa in aka faɗa wa mutane matsalar tsaro, adadin rayukan da take ce na jami'an tsaro, wala hankalinsu sai ya tashi. Ga yallaɓai nan, shi yana system ɗin ya sani. In abu bai shafe ka ba, baka sani ba. Kafin azumi na je Abuja akan case ɗin wani ɗan uwa, na je ofishin IRT ko me IG menene menene turancin, wanda ya shi kusan kamar shine ofishin da Abba Kyari yake riƙe da shi. Shugaban gurin da mataimakin shi wallahi duka mutanen kirki ne. Ina wajen da na je kan case ɗin wani ɗan uwa, aka zo da takarda, kwamandan sai ya sanin ya tura operation. Kun san cewa a gabana ran da ya tura wasu su je wani operation, washe gari kawai cikin tawagar da ya tura sai da aka kashe mutum 10. Eh, yanzu jiya nan mun yi magana cewa gashi nan a Delta rigima aka yi, sojoji suka je kwantar da tarzoma, aka kashe wajen 20 a cikinsu. To yanzu har sai da ta kai mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya fito ya faɗa, ya ce gaba ɗaya yanzu adadin sojojin da ake da shi a Najeriya ba su kai 200,000 ba, a ƙasar da take da population na mutane sama da miliyan 200 da wajen 50. Daga shekara 20 da ya wuce, Najeriya tana da sojoji 3,000 da wani abu, a 300,000 da 'yan kai. Amma daga shekara 20 ɗin da ya wuce zuwa yanzu, sojojin nan fa ba fa ƙaruwa suke ba, raguwa suke. Ana kashewa, ba a cika ɗauka ba. Sannan kuma Ba a cika replacement ɗin da zai cike gurbin waɗanda aka rasa ba. Sannan yanzu ko kun san cewa yanzu idan an ci a sallami waɗanda suke kai, wannan chief of defense a sallame shi, a ƙa'ida in za a ɗauko wasu a kawo ba su kai waɗannan ba muƙami, to kuma waɗanda za a ba muƙaman sai an duba an ga suwa ke ƙasa da su. Wataƙila a wannan garin sauke su a ɗauko wasu a ba su muƙami, sai ka ga tsakanin manya-manyan soja sai an sauke sama da soja 100, don za a ci wanda ake da interest a bashi ya zama ko shine chief of staff ko chief of army staff, kai chief of defense wannan. So sai ka samu sai a ce to tunda za a bashi mukamin nan, akwai waɗanda yake siniyoyin shi ne, an gane, sun kai guda 100. Akwai wanda yake siniyoyin shi ne, ba zai yiwu ba a bashi mukamin su zo yana jiniyansu suna karɓar umarni daga wurin shi. Dole gaba ɗaya sai an sauke su kafin a iya kaiwa zuwa ga bashi mukami. Duk wayannan matsalolin ya kamata 'yan ƙasa su dinga sanin da su. Sannan yanzu kwanan nan ba da daɗewa ba a nan Naija da aka yi wannan aron gama, ku duba ku gani wannan. Ai na faɗa na ce wannan pilot ɗin, lokacin da na je Maiduguri a kusan kwana 9 da nan, kullum sai ya zo wajena har na baro Maiduguri. Mahaddacin Ƙur'ani ne, amma kun ga yadda rigimar ta ce shi. Na rantse da girman Allah, a duk cikin jami'an tsaro mutum 10 in ne waya da su, idan ba mutum 10n duka ba, takwas ko tara sai kaji suna goyon bayan Allah ya kawo yanayin da za a yi sulhu, rigimar nan ta mutu, don su ma kansu bala'in ya ishe su. Eh, in ka dawo dawo ka kalla ka gani yanzu da Allah yanayin yadda Najeriya take a yanzu. A cikinmu nan waye yake so, waye yake ganin zai haifi ɗa ya tura shi ɗan sanda ko soja ko kowa na mamakan? Saboda galibi kowa kuɗi yake so. Kaji Christopher Musa a matsayinsa na janar na soja ya tafi majalisa ya ci allowance na soja, ko shi da yake janar, 1,200 ne, yanzu aka ƙara ya zama 1,000. Shi fi wannan allowance ɗin fa sai an tura ka assignment ne fa. Sannan ya faɗa ya ce har yanzu albashin ƙaramin soja bai wuce naira 50,000 ba. Na ga sojan da aka tura shi aiki wani guri, ya gama yana so zai zo hutu ya dawo gida. Da zai zo hutu ya dawo gida, kuɗin mota daga can zuwa nan 30,000. In ya gama zai koma, kuɗin mota inda zai koma aiki 30,000. Ga shi an bashi albashi 50,000 da wani abu. Me zai riƙo wa iyalin shi? In ya zo da kuɗin mota ya rage, in ya tashi in ya koma, waye zai bashi kuɗin motar koma? Kawai yana fitowa daga inda ya fito ya aika masu da saƙo ce sai haƙuri, gara kawai ya koma bakin dagan ya tsaya. Duk mutane ba kwa jin tausayin wannan. Kawai sai mutum ya zo saboda kai baka. To dan Allah, abin da ba na siyasa ba ne mu daina siyasantar da shi. Yanzu wayannan gwamnonin da suke kai a yanzu, na tabbatar da cewa duk wanda wannan shekarar aka zaɓe shi, daga cikin abin da yake fata shine shekara 8. Haka ne? Da Allah kuna ganin suna da yadda za su yi, sun san cewa matsalar tsaron nan idan an batta za ta ci kujerarsu. Da Allah kuna ganin za su yadda su bar abin da zai ci kujerarsu da gangan? Ba zai taɓa yiwa ma. Sannan duk wani jami'in tsaro da ka ɗauko ka ba shi wani position, to babban abin da yake so ya yi shine a ce ya yi wani abu na ƙoƙarin da wani bai yi ba kafin shi. Wannan shine fatar kowa. So saboda haka kawai in matsala ta faru sai wani kawai ya tashi haya ne haya haya, wai wallahi a canza sunan da kaza. Ba haka. Fitinan nan girmanta ya wuce yadda kake tunani. In baka santa ba kawai baka sani ba. Ni kuma alhamdulillah ta haddusan bi ni'matillahi la fakhara. Yawa, baka isa ko kai jami'in tsaro ne ina tattauna matsalar tsaro ka ce ban santa ba. Wannan kuma ya rage naka, ta ina nake sani, ya aka yi wannan matsalar, ka ce kai ta shafa. Kawai in na faɗa abu na ce haka yake, ce ba haka yake ba, shikenan kawai. Saboda haka babban abin da shugabannin nan suke so na fuskar tsaron nan, sawa'un musulmin su ne da wanda ba musulmi ba, mu 'yan ƙasa kowa yana da gudunmuwar da zai bayar. Yanzu shi wannan Jamburos ɗin da nake magana ba, jami'an tsaro sun taɓa fitar da rahoton cewa an kashe shi ba. Yanzu haka muna da rahoton, an fitar da rahoton cewa an kashe shi, an zo an saki jiki.
Cewa an kashe shi, to yanzu gashi nan ya je ya sake wani aikin. Sannan muna da rahoton wanda shugaban sojoji na nan yankin gabaki ɗaya yake faɗa cewa matsalan nan ma'aikatar ilimi tana da gudunmuwar da za ta bayar, sarakuna su nasu, malamai su nasu. Ya ce matsala ce da in ka kashe mutum 10 yau, goma mutum 20 su tashi, yaushe za ta ƙare? So yana daga cikin abin da za mu a iya bincike na, wanda suke tunanin kawai a kira a zaunar da su a ce kawai kaza nan da kaza, wallahi tallahi ba su san yadda matsalar nan take ba. Kuma na rantse muku da Allah, wannan matsalar da kuke ganin ta, billahi allazi la ilaha illa wa, tana cin ran jami'an tsaro fiye da yadda baka tunani a Najeriya. Kuma jami'an tsaron nan na kowane ɓangare haka take ɗiba. To abu ne in bai zama dole a yi maka bayani ba. So masu kiraye kiraye, idan da gaske suke yi, su ɗibo 'ya'yansu su saka a 'yan sanda da soja don su yi ƙasar aiki a kare mutuncinta. Wasu da yawa za ka ga siyasantar da abin suke. Shi bai ɗauki ɗansa ya saka soja ba, bai sa shi a ɗan sanda ba, bai sa shi a civil defense ba, amma jira yake in wani ɗan ya sa ɗansa, in ya zo ya shiga siyasa ya ci zaɓe, kuma ɗan da aka sa soja ya zo ya tsaya bayan shi yana gadin shi. To kuma wa'annan su ne wa'anda suka fi siyasantar da harkar tsaro a matakin jiha ko a mataki nawa na ƙasa. Saboda haka lokaci ya yi mu ji tsoron Allah, mu daina siyasantar da abin da bai kamata a ce ana siyasantar da shi ba. Mun faɗa mun ce muna cikin wata na Ramadana. Abin da ake ganin ya fi ƙarfin wani, ba abin da yake fin ƙarfin Allah. A ci gaba da yin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin matsalolin nan. Wayanda aka ɗauki mukamai na tsaro aka ba su, musulmansu da wanda ba musulmansu ba, tun da Allah ya jarrabe mu ana zauna a ƙasar, sai an zauna, to akwai nauyin a yi musu addu'a cewa abin da aka ɗora musu na nauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon sauke shi. Na rantse muku da Allah, akwai waɗanda ni na san su da aka jarrabe su aka ba su wannan nauyin ta fuskar tsaro, billahi allazi la ilaha illa hu, yadda kake kwantawa kai bacci, wallahi ba sa iya kwanta su yi bacci haka saboda waɗannan matsalolin. Saboda haka in baka san abu ba, kawai baka san abu ba. Muna roƙon Allah ta'ala, ba dan iyawan mu ba, ba dan isan mu ba, mu da kowace iyawa ko isa a gurin Allah, mu gajiyayyu ne. Wannan fitina da Allah ka nuna mana ƙarshen ta, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Wannan shine addu'o'in da za mu ci gaba da yi. Inna ilallahi ragibuna. Abin da ke gurin Allah shi ya kamata a ce mun yi kwaɗayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A jiya mun fara bayani ba mu gama ba, za mu ɗora daga inda muka fara ainihin wato bayani akan matsalar shi wannan, ko kuwa shi wancan ɗin. An gane? Malam Kamalu ya turo min wani abu. Kun san abin da zai baku mamaki? Wallahi akwai abin da karantawa yake, na rantse da Allah ko shi bai gane ba. Amma ku yi haƙuri in wannan kalmar ta yi nauyi. Na rantse da Allah akwai abin da ya karanta amma wallahi bai gane ba. To kuma a haka yake ganin kansa babban shehin malami, babban faƙihi, wai mabuti, wai an ba da shaida cewa ya kaza. Ya kamata ku fahimci a ita shaida ta karatu cewa wani ya ba shi ke nuna cewa akwai karatun ba. Lala mutum nawa ne da za ka same su da takarda cewa sun haddace ƙur'ani, amma sun yi sakaci ba tilawa ƙur'ani? Mutum nawa ne ba makarantar da ta ba su takarda a duniya cewa sun haddace ƙur'ani, kuma duniya ta yadda mahaddata ƙur'ani? Ana samu ko ba samu? Ana samu. To yanzu bayanin da muka fara jiya, bari in koma kansu in ƙarasa wasu bayanai, daga nan sai in ɗora bayanin da nake so in ci gaba da ainihin wato. Ya tura wa Zakzaky saƙo. Za ku ji saƙon da ya tura wa shi Zakzaky. Ya tura wa ƙungiyar Izala saƙo. To za ku ji saƙon ƙungiyar Izala. Bari mu ji saƙon da ya tura wa Zakzaky.
Sheikh Ibrahim Zakzaky magana. Mun haɗu da shi a Iran. Na ce mai ina so mu zauna da shi. Sai muka yi Ko zai zo wuri na a hotel, sai ce ma yana da direba ma zai iya ɗauko ni ya kai ni gidan shi. Na ce walillahi alhamd. Kuma haka ya faru, muka je muka zauna. Zaman da nake son yi da shi ba mu samu muka yi ba a can, domin da na shiga gidan nashi naga kuma halin iyalin shi, yadda an mata aiki, da kuma naga hoton yaran shi ɗin nan guda shida da aka kashe, sai na ce wannan wurin ba ma wurin magana ba ne, ba ma wurin magana.
To kun ji, a fa tafiyan nan shi Zakzaky an kashe masa 'ya'ya har guda shida. Shi kuma a tafiyar sunna ba kashe mai kuwa nashi ba. To wai kawai sai ya zo ya samu kujera a Sultan Bello saboda kawai ya ji daɗin lasifika, sai ya ce wai yana kiran Zakzaky. To bari ku ji kiran da zai mai wai ya dawo. Kun ga al'aslu da ya je Iran, ba shi ya kamata ya tashi ya je gurin Zakzaky ba, Zakzaky ne ya kamata ya tashi ya zo inda yake. Shi ne mutunta sunan manzan Allah. Eh, kuma mun faɗa ma mutane, mun ce mu zuwan shi Iran, ai san da yake Iran ɗin ba mai magana ba, ba shi ba ne matsalar mu, don mu ba mu san me ya kai shi Iran ɗin ba, in ba rubuta aka yi a ce ga abin da ya kai shi ba. Ba matsalar mu ba ne. A'a, maganganun da ya yi bayan ya dawo daga Iran ɗin su ne matsalar mu. Amma bari ku ci gaba da jin shi, ku ji me yake cewa.
In na ce in ka dawo sai mu zauna a tattauna, mu zauna a tattauna. Me muke so? Nake so a tattauna. Bari in fara buɗa mishi. Ba wani abu ba ko dan wayannan murjifuna fil Madina, dan sun ga ana ƙoƙarin sa'ayi a hada al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su zo da nasu hayaniya su ce to gashi na kun gani, gashi na mun gaya muku, kun ga an gaya muku me?
Kun gane almurjifuna fil Madina? Ba Allah ya ce wa annabi la illan yantahil munafiquna wal ladina fi qulubihim mardun ba? Wal murji wanda suke ɗaukar labaran fitina su yada. Shi yanzu a gurin shi masu ɗaukar labaran fitina wanda za su ce ba su yadda ba da aƙidar Shi'a saboda mawƙifinta da abin da malamai suka faɗa a kanta, to wai su ne almurjifuna fil Madina, wanda suke ɗaukar labaran fitina su yada. Dan Allah, waye zai ki haɗin kan musulmi in za a haɗu akan asasi mai kyau ne? Ai mun faɗa mun ce Malam Bakar Goma da ya zo, da ya tashi, akwai mutane tsayawa ya karantar, babu irin challenges ɗin da bai fuskanta ba a nan ƙasar, da alƙawarin cewa sai an kashe shi, da duk barazana. Shin ya fahimci wa ta simu da ma'anan abin da suke kai a zo a haɗu shine alaiti samu, ko a'a shi ya tsaya akan abin da yake kai yana kiransu su zo zuwa ga gaskiyan shine haɗuwan? Kaga shine haɗuwan. To amma bari ku ji abin da yake cewa.
An gaya muku me? Ni risala ta zuwa gare shi na taɓa yin wata, amma wannan risala da ladabi da komai. Na ɗaya, bawa Allah nan na san ya wahala ƙasar nan, yadda ake gaya mu kulle shi, kulle shi da aka yafi tara shekarun da ya yi a cikin kurkuku sun
Kun ji wayan faɗa mai ya wahala a nan ƙasa. To dama an baka ba Allah ba, ba dole Allah ya curo wani ya wahala kai ba. Shi yasa ai dama akwai wanda Allah ya ce amilatun nasiba za ta wallahi ba za ka zagi sahabbai ba, Allah bai haɗa ka da bala'i ba. Shi yasa dole ka sa baƙaƙen kaya, ka hau baƙin titi, ka ɗibi zafin rana, da daddare sauro ya biyo ka, saboda ka taɓa bayan Allah. Ko kuwa ka gani? To bari ku ci gaba da jin shi.
Kan shekara 9, kuma dukkansu yana yi a itikadin shi akan yana son musulunci a ƙasar nan. To ina fata Allah ya buɗe zuciyar shi ya fahimci wani abu.
Ka ganin tunda addu'a ya amin ko? Kai ma Allah ya buɗe zuciyarka ka fahimci addini yadda yake. Kai da shi duk mun muku addu'a.
Da ni da shi da kakana da kakan shi, kakan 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 kakanmu, mu dukanmu mun zo mun samu wani abu a nan ƙasar, shine mazhabin Malik. Mazhabin Malik shi muka karanta, kowa ya karanta wannan wurin mahaifan shi da malaman shi, shi ma abin da ya karanta kenan, domin ya yi activity na Islam.
A ABU. Abin da ka karanta kenan shi ne gadon gidanku. Abin da yake son gaya mishi, kullum aka yi lissafi sai a ce ahalus sunna su ne 80% na duniya, 'yan shi'a su ne 20%. Ko ina ne su suka fi yawa? To Sheikh Ibrahim Zakzaky, ba za ka iya taɓa tumfuke sunna a ƙasar nan ba.
A shi ma ya sani ai, shi ma ya sani ai ko yawa, shi ma ya sani ai yawa, gani nan bari nan yawa, shi ma ya sani yawa. Haka za su bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ƙasa. Amma bari ku ci gaba da jin shi.
Sunna ba za ta tumbuku ba a ƙasar nan. Saboda haka inda gaske ne wa'yancan shekarun nan da ka yi Islam only, shekaru musulunci kake so a ƙasar nan, kuma ka yadda cikin malikiyan nan ya yadda, na ji maganar shi a wani, ba aibi a cikinta. Babu wani malami da Allah ya haife shi.
Kun ji ya yadda shi Zakzaki malikiya ba aibu a cikinta. Da haka yanzu ko ta kiyaye ya zo ya ce ya yadda da malikiya, don ba mai sa'a ba sai dai mu hango Zakzaki a Sultan Bello an ba shi kujera ya zo ya bayani tun da ya yadda da wa malikiya. Ba wai magana ba ce ta muguwar aƙidarsa da yake kai ya batta, a'a, magana ce ta ya zo ya yadda da malikiya. Sai na faɗa a jiya na ce shi abin da bai sani ba, wanda yake nuna kwata-kwata bai ma san mecece shi'a ba. Su yan shi'a nan suna jingina kansu cewa suna bin mazhaban al'imamu Jafaru Sadiq. Muka ce Jafaru Sadiq an haife shi hijira da shekara 80, al'imamu Maliku kuma an haife shi hijira da shekara 93. Shekara nawa al'imamu Jafaru Sadiq ya ba al'imamu Maliku? Shekara sha nawa? 13. To ka san cewa al'imamu Jafaru Sadiq, Maliku yana daga cikin malaman shi da ya karatu a gurin shi. To faɗa min yadda za ka gamsar da ɗan shi'a ya saki wancan wanda yake ganin malami ne da ya riƙe ɗalibin. Shekara ɗaya aka haifi al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Jafaru Sadiq, kowanne hijira na da shekara 80 aka haife shi. Wanda ahli sunna suna karɓan addini daga Jafaru Sadiq ta hannunsu, amma wata hannun wayancan mutanen wanda banda ƙarerai da kurafat, me zaka karɓa? Sai dai shirme kawai. Wanda haka duk wanda ya ce maka ahli sunna ba sa karɓan addini daga ahlul baiti, to wannan yana nuna maka baƙin jahili ne, bai ma san littattafan sunna ba. Wannan shine. To kun ji yana maganan cewa ya zo ya riƙe malikiya. Saboda haka ba magana ba ce ne ya bar muguwar aƙidarsa ta shi'a, inda ya zo ya dadamu malikiya to shikenan ya hau tudun mun tsira. Bari ku ji.
Babu malamin
Allah ya halicce shi.
Da Allah ya halicce shi, da Allah ya sa aka haife shi. Babu wani malami da Allah ya halitta, babu shi na musulunci da bai yadda da mazhab na Malik ba, babu shi. Kowa ya ijma'i, Malik malami ne, Malik Allah ya yarda da shi, Malik ya karantar a Madina, Malik kaza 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 kaza, ya yarda.
Da Allah idan ana maganan malinta aka ɗauko Maliku aka ɗauko Sayyidina Abubakar, akwai haɗi? To mutum sai bai yadda da malinta Sayyidina Abubakar ba, sai ka ci ya zo saboda ya ce mazhabar Maliku ba mai ba matsala. Ku duba Allah fa da ya tashi wajen ba da shaidar cewa akwai ilimi, sahabbai fa su ya ba da shaida a kansu cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Wanda ya zauna makarantar manzon Allah ya koyi karatu, in bai zama malami ba, duk duniya ƙarya ne, ba wanda ka isa kai karatu a gaban shi ka zama malami. Amma bari mu ci gaba da yin shi ku ji abin da yake ba.
Ba a rigima da Malik. To sai Allah ba mu sauƙi ita ce a garin nan. To kai kuma ka wahala, an kulle ka, an kulle ka tun kafin ka san menene shi'a, mu da kai ba mu san shi'a ba, ka wahala kan musulunci. To inda gaske muna fatan kuma ya kama ya zama haka, ba kuma ya tozartawa na ba, wallahi nasiha ce haƙiƙa.
Wannan shekarun nake so Allah ya cika maka su da aikin da zai yardar da Allah shi kanshi. Ta yaya?
Amin, tun da addu'a ya ku. Amma ba zai taɓa yiwa ba Allah ya cika mai da aikin da zai yarda da shi yana kan wannan bakar aƙida. Kuma cikin tanakudatu ɗin shi da na faɗa, yanzu ya zo yana yaban Khumaini a kujeran Malam Abubakar Gumi, yana cewa Khumaini mutumin kirki ne. Amma fa Khumaini fa kakkumanta bai yarda da mazhaban Malikiya ba, har ya tafi lahira bai bauta ma Allah akan ta ba. Ɗayan biyu, ko dai abin da yake faɗa, idan har Khomeini yana iya barin duniya bai da alaƙa da mazhabar Malikiya kuma ya zama mutumin kirki, to yanzu mai laifi na in na bauta ma Allah inda ma na ce babu ruwana da ita? Ballantana ma ba wanda ya faɗa haka. Abinda kawai muka ce, inda ya tabbata an yi daidai a Malikiya a ɗauka, kamar yadda shine fahimtar Malam Abubakar Gumi. Inda yake kuskure ne a yi mai. Sai suka ce a'a, ita mazhabar Malikiya yadda Annabi bai kuskure haka babu kuskure a cikinta. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwa ba. Eh, so ba yadda za a yi. In ko duk wanda bai Malikiya ba mutumin kirki ba ne, to kuma ne ba mutumin kirki ba ne, dan ba akan mazhaban Malikiya ya mutu ba. Dole sai ya yadda da wannan wallahi. To bari mu ci gaba da jin shi kuɗi.
Ka zo a haɗa hannu da kai mu riƙe wannan mazhab na Malik, domin ba za ka wahala ba, koda da mabiyanka ne, babu wani wahala. Ɗauko Akhdari, ɗauko Ashmawi, ɗauko Izi, ɗauko kaza, ɗauko Muktasar, minka aiki da ita, sallan mu ta zama haka, azumin mu ya zama haka, hajjin mu ya zama haka. Ba wani abu da za ka wahala. Daman su ma akwai shi a gidansu. Sai ka ga al'umman nan ta ɗinke, domin ɗinkewar al'umman nan wajibi na ne da wajibinka.
To kun ga wai da haka ne kawai zai koma Sultan Bello ya kira Zakzaky ya ce kawai ya taho, shikenan. Da haka wai sai ya bar shi ya dan Allah. Jafariyan nan fa da suke intisabin kansu zuwa gare su, wanda ƙarya ne, Jafaru Sadiq bai da alaƙa da 'yan Shi'a, alaƙa ta kusa ko ta nesa, domin jikan sai da na Abubakar ne ta ɓangaren uwa, kamar yadda yake jikan sai da na Ali ta ɓangaren uba. Shi Jafaru Sadiq shi ya sa wata rana da yana gyara takobinsa, sai wani mutum ya zo ya masa tambaya ya hukuncin yi wa takobi kwalliya. Yana cikin littattafan Shi'a. Sai da na Jafaru Sadiq sai ya ce ai faqad hala Abubakar na Siddiqu saifahu, ai Abubakar Siddiqu yakan yi wa takobinsa kwalliya. Sai mai tambayar ya ce masa a taqulu as-Siddiq bi nafsika, kai da kanka ashe dama kana kiran Abubakar ka ce masa Siddiqu? Mai ruwan ya ce fa wasaba wasabatan wastaqbala al-qibla, sai ya zabura sai ya kalli al-qibla, sai ya ce fa man lam yaqul lahu siddiqun, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa Siddiqu ba, ya ce fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah, ya ce shi kuma kada Allah ya gasgata maganarsa duniya da lahira. Haka Limamu Jafaru Sadiq ya faɗa. To yanzu kun ji ya faɗi wannan. To yanzu bari mu je kan wata ku ji abin da shi kuma Zakzaky yake faɗa a nan gurin. Banda wasu maganganu miyagu da zaka ji ya zauna yana yi na addu'a, ya ce Allah ya tsine ma Abu Sufyan, Allah ya tsine wa Muawiya, irin waɗannan baƙaƙe miyagun addu'o'i da shi yake. Bar ku ji wannan.
Ainihin kun san da duk lalace wannan, to waɗanda aka ce su shiryar da al'umma su aka hana su su shiryar.
Ban sani ba ko kun gane abin da yake nufi. Lalacewa al'umma da matsalar da ta samu daga baya, dalili shine akwai waɗanda aka ce su jagoranci al'ummar sai ba a ba su dama ba. Kenan Abubakar da Umar da Usman da suka jagoranci al'ummar Annabi bayan Annabi ya bar duniya ba su cancanci su jagoranci ba ne, shi yasa al'ummar ta lalace. Yanzu Allah da irin waɗannan maganganun kuma sai ka zo ka ce wai a zo a haɗa kai. Yana kan wannan muguwar aƙidar bai batta ba. Bari sake dawo da shi mutane su ji abin da yake faɗa.
Ainihin kun san da yin duk lalace wannan, to waɗanda aka ce su shiryar da al'umma su aka hana su su shiryar. Wannan ta yi wani in ya je in ne maganan ya ji zafi don baya so, amma lalle da a ce a in masu suke su suka shugabanci al'ummar nan, to da ainihin kun ga mutanen China.
Kun ji waɗanda ya kamata su shugabanci al'umma suna da tsari wanda zan kunna bidiyon wata yarinya za ku ji in lokaci ya bayar, cewa Mutum 12 su za su yi shugabanci bayan Annabi ya bar duniya. Sai aka zo aka hana su wannan magana cewa shugabancin nan. Idan ka tafi rukunnan imanin su guda shida, za ku ga yana guda biyar yana ciki. Shika-shikan musulunci guda shida. Mu rukunin imani ba guda shida ba ne? Na Shi'a biyar ne. Shika-shikan musuluncin mu ba guda biyar ba ne? Na Shi'a guda shida ne. Sannan a can akwai alwulaya, nan ma akwai alwulaya, ko nan a can alwulaya, nan akwai al'imama. To yadda da cewa mutum 12n nan su Allah ya naɗa za su yi shugabanci bayan Annabi ya bar duniya yana cikin rukunin imani da shika-shikan musulunci. Duk ko abin da aka ce rukuni ne, in guda 10 ne ka tafi ma Allah da guda tara, tsira ɗaya in ya samu matsala, to guda taran Allah subhanahu wa ta'ala bai buƙata. Bari mu ci gaba da
Rasha, Japan, America, duk da musulmi. Duk sai dai a sami rigingimu tsakanin ko musulmi, amma nan duk da musulmi. Don akwai wani cikin America, duk da musulmi. Duk sai dai a sami rigingimu tsakanin ko musulmi, amma nan duk da musulmi. Don akwai wani cikin mufakirin ɗin yamma da yake cewa ya kamata Turai su yi mutum mutumi na Mu'awiya na zinariya su kafa a babban sakwaya ɗin biranensu domin tunawa da shi, don shi ne wai ya kare su daga sharrin musulunci. Wato da ba don shi.
Kun ji, wa ya kamata ƙasashen Turai su yi butun butumin Mu'awiya na zinari domin tunawa da shi, wai Mu'awiya shi ya kare su daga sharrin musulunci. Ma'ana kasancewar bayan Annabi ya bar duniya, ba dan irin su Abubakar da Umar da Usman ba ne suka zama khalifofi, to da musulunci ya je ko ina a duniya. Kasancewar su suka yi shugabanci shi yasa musulunci akwai inda ya kamata a je, sai ya zamanto musuluncin sai bai je ba. Wannan ita ce maganar da yake bar
Kan da rigiman cikin gida bai yi ba, da musulunci ya mamaye su. Amma tun da shi ya taka ma musuluncin burki a gida, ma'abuta addinin ya hana su. Kuma lokacin da
Kun ji, sai da namu Mu'awiya ne ya taka wa musulunci birki. Ma'ana sai na Mu'awiya ne ya hana musulunci tafiya, shi ya taka mai birki ya hana shi tafiya. So yanzu yana da wannan aƙidar wanda na faɗa a karatu, na ce babu wani ahli sunna a doron ƙasa da yake da itiƙadin cewa wai da sai da na Mu'awiya da Malam Abubakar Gumi akwai haɗi. Ko alama ba haɗi, saboda Mu'awiya sahabin manzon Allah ne, baban shi Abu Sufyan sahabin Annabi ne. Kasancewarsu sahabban manzon Allah dalili ne akan sun fi wani mutum daraja kowaye shi inda ba sahabi ba ne. Ba haka ba ne? To sai ya zamanto yanzu ya zo yana cewa wai wannan magana, bari ku ci gaba da
Imam Hassan ya aika ma sarkin Rum, ya ce aiko masa da guba wanda zai kashe kisa, ya kisa fara ɗaya, don ya aika ya sa guba daban-daban daban wanda makiyinsa da yake so ya kashe bai mutu ba, yana son guban da farar ɗaya za a mutu. Sai shi sarkin ya aika masa, ya ce su ba su.
To kun ji abin da yake faɗa daga cikin irin waɗannan maganganun da shi yake. ‘Yan uwa, saboda yanayi na lokaci, waɗannan maganganun da yake yi wato suna da yawa ƙwarar gasken gaske. Abin da ya shafi zagin sahabbai, yakan yi ƙarar da bakinsa. Muna da bidiyon da yake faɗa yana cewa Allah ka tsine wa Mu'awiya, ya ce Allah ya tsine ma Abu Sufyan, sannan ya zo ya ce Allah ya tsine ma Awwalu da Sani da Salisu, yana nufin Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da ainihin wato Usman. Yakan yi wannan. To akwai ɗaya daga cikin bidiyon wannan wanda wasu bidiyon, ku yi haƙuri, kalaman ƙazamai ne wanda suke da alaƙa da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma daman ana ƙaddasa Abubakar a wannan al'umma, ana ganin shi mai gaskiya. Ma daman wannan al'umma tana ƙaddasa Umar bin al-Khattab. Ma daman wannan al'umma na ƙaddasa Aisha, dole mu nuna wa duniya waɗannan maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, maƙiya Allah ne. Ma daman ana ƙaddasa Abu
Kun ji, kuma na rantse muku da Allah, duk ɗan Shi'an da bai faɗi wannan ba, to bai samu dama ba ne a zarfi na taƙiya. To in ba renin hankali ba, ta yaya wanda ke wa Abubakar wannan kallon yana kan wannan aƙidar bai bari ba, kuma ya zo ya ci a haɗa kai? To a haɗu a ina za a haɗu?
To kun ji wannan na ɗaya kenan ko? To bari mu saka wannan.
Akwai ɗan akuya saman Muawiya? Akwai ɗan sakara, ɗan doluwa, ɗan daƙiƙiya irin mai kare Muawiya a zamanin mu na yau? Bayan cikan waɗannan hujjoji, ku kalli waɗannan, in akwai suƙun khasa, ku ja waɗannan da ke kiran kawukan su ahli sunna masu kare Muawiya, ku sayar da su a suƙun khasa da sile guda tak. Banzaye ne wallahi, gwanda damin haki da su. Ina tsinuwa da ɗebewa da lalaci da kaskanci da walakantuwa irin ka zama mai kare Muawiya, ɗan gidan banza, ɗan akuya, ɗan shegiya. Mu kalla mu gani a Ansabul Asharat, juz'i na 2, shafin takarda na 291, bayan da ya kawo magana akan Hassan al-Mujtaba alaihi salam, yace wa qad qila inna Muawiya dassa ila Ja'ada bint Ash'as, cewa Muawiya shine ya ba da guba ga Ja'ada Ash'as bin Qais imra'at al-Hasan, mata shi Imam Hassan Mustapha, wa argabaha, ya kwaitar da ita da dukiya da auren Yazidu, hatta sammatu, hatta ba Imam Hassan guba, wa kana shani'a, ta zamo makiya ga Imam Hassan Mustapha alaihi da iyalan gidan manzon Allah. To yanzu kuka jin wani ɗan gidan bayu.
To kun ji wannan? To wannan maganan da suke cewa wai sai na Mu'awiya ne, ƙarya ne, maganar banza ce a tarihi. Kun san daga cikin abin da suka yi tarkidi suka bashi muhimmanci shine tarihi na ƙarya. Duk abin da ɗan Shi'a zai faɗa maka bai fita daga ɗayan uku: ko ya ƙirƙiri ƙarya babu abu ya ce akwai, ko akwai abu ya faru amma ya ƙara ko ya rage don ya cimma wani abu nashi na manufa, ko kuma abin da bai inganta ba ya kawo ya kafa maka hujja da shi. Na rantse da Allah, sanda duk zaka tattauna da ɗan Shi'a bai fita daga ɗayan uku. Bari in saka wannan ku ji daga cikin kalam.
Kana ku an taɓa Ababakar, mun ci makogaron Umar, yana nuna kana son Umar ne. Kuma wannan dalili ne akan kai bara ga Imam Ali da Abi Talib alaihi salam, bal kana watsa ma Fatima Zahra salamu alaiha kasa ne. Ya za a walakanta matsayin Zahra salamu alaiha kuma kai fushi da mu? Da mu kake faɗa kuwa? Mu dan wa mun ka kishi? Ni na gan shi ne, na ga Abubakar, na ga Umar, garin mu guda da su, zamanin mu ɗaya, dan me nake kiyayya da su? Dan Fatima Zahra salamu alaiha. Ina kiyayya da su ne saboda Fatima Zahra salamu alaiha tana kiyayya da su. Ina kiyayya da su saboda makiya Allah ne. Ina kiyayya da su ne saboda makiya Imamu Ali. To idan na taɓa su ka ne, yanzu da ni kake faɗa kake ji? Ba da ni kake. Dan me? Kar ka manta ka'idar da mun ka baka. Ƙiyayya da maƙiyinka, maƙiyin maƙiyinka abokinka ne. To tun da shi ka gani na yi maja da Fatima Zahra salamu alaihi. To yanzu kai, tun da yanzu ina goyon bayan Fatima Zahra, ni dan ɗakin ta ne, sai ka ce mini tun da ina taɓa maƙiyin Zahra ba ka bani, shin da ni ku rabu ko da Fatima Zahra? Kar ka yaudari kanka ba, kar ka yaudari kanka.
To kun ga wannan kaɗan daga cikin ƙazaman maganganun in Shi'a kenan na zagin sahabban manzan Allah da kuma taɓa abokan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba su kenan ba maganganun, saboda lokaci watakila ma taƙaita, sai a wata munasaba za ku ji, saboda da kulle maƙamin maƙal, kowane guri akwai maganar da ta dace da shi. Wadda haka mu saƙonmu daga wannan majalisi shine duk sanda duk ba a iya gamsar da ɗan shi a yadda Abubakar, Umar, Usman mutanen kirki ba ne, musulmi ne, mu kuma babu mahalukin da ya isa ya gamsar da mu cewa mu yadda da musuluncinsu. Shi ne kawai makifinmu. Maganganun da ya yi suna da yawa, wasu maganganun ma in aka sa su sai kaji kamar sama za ta faɗo saboda munin su dangane da ababen da suka kunsa na taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kaɗan kuka ji, amma kowa ya sani tsakanin sahabban Annabi da mutanen gidan manzon Allah, sai na Abakar abokin Annabi ne, kowa ya sani haka Ƙur'ani ya nassanta sahibu sahibu. Shi wannan da yake magana, ai mun tattauna matsalar gadon na Fatima da shi, tattaunawar tana nan.
Shi yasa shekaran jiya abin da na faɗa mun ɗan shi'a kenan, nace in kana jin kun gamsu kun wakilci aqidar ku, nace ai mun tattauna da ku ba ɗaya ba, nace muna ɗaukar tattauna muna sa a shafin mu dan mu mun gamsu cewa mun wakilci sunnar annabi mun kare ta. In ku kun isa ku ɗauko ku saka a shafukan ku mana, in kun isa. Ba za su iya ba wallahi. Saboda haka a yadda Allah ya faɗa ya ce Muhammadun Rasulullah, ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To ɓangare biyu ne suke tare da annabi, akwai na sahabbai, akwai Ahlul Bait. Qur'ani da ya tashi sai dunkule su, sai ya sa musu suna guda biyu, sawa'un wanda suka bi annabi daga Makka ko wanda a Madina. Na nan Makka sai ya ce musu almuhajiruna, na Makka sai ya ce musu me? Al'ansar. Me hikiman haka? Saboda Allah da ya tashi yana so ya yaɗa addini da annabi, in kuka ɗauki population na wanda suke da alaƙa da shi ta fuskar jini ba su da yawa, ta yadda in ka haɗa waɗanda ba su da alaƙa da shi ta fuskar jini, ma'ana waɗannan ba su wuce kaso 5 ba ko 10, amma waɗannan sun kai kaso 95 ko 90. Da haka da Allah ya tashi sai ya faɗa yaƙin, sai ya ce wasabi'una al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina. Yanzu duk wanda ya bi annabi daga Makka ya tafi Madina, kafin yanzu ya shiga cikin muhajir ko? To in yana da alaka da annabi sai ya zamanto sahabi ne Ahlul Baiti, in bai da alaka sai ya zama sahabi. Amma da wa addinin ya tsayu? Da ɓangaren duka muhajir din. Sannan haka nan al'ansar, dan a cikin Ahlul Baiti akwai waɗanda a Madina aka haife su, ba da su aka hijira daga Makka aka tafi ina ma? Aka tafi Madina. So wannan babi ne wanda yake mai yalwa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A yi haƙuri, gobe za mu ɗora tafsiri daga inda muka saba, mu kammala aya sannan sai mu ci gaba. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.